Al'umma ku zo yau ga wata cibiya, in muka bi ta to ba mu babu shan wuya. Mubarak M Sani TRK, ku garzaya, dukkan matsaloli na fito.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد حق قدره ومقداره العظيم. Al'umma masu kallon mu da sauraron mu, muna muku barka da kasancewa da mu a cikin wannan zaure ta cikin wannan shiri na Saurara Ka Ƙaru mai albarka, wanda mukan tattauna tare da yi muku fashin baƙi, kana mukan amsa tambayoyin da kuke turo mana akan al'amura na auratayya, al'amura na da neman kuɗi ko kuma sana'a, al'amura na zamantakewa da ma sanin burjai ko sanin fassara na tafin hannu da mafarkai. A koda yaushe dai Malam Mubarak shi ke amsa wa'annan tambayoyi da kuke turo mana. Kuma tuni malam ya shigo wannan zaure domin fara amsa wa'annan tambayoyi naku. Malam, barka da shigowa.
Barka da zuwa.
To a baya shirin da ya gabata an yi bayani akan yadda duniya take da sharafi ko kuma take jujjuyawa a cikin burji na sulɗanu ne. Da wannan ne kuma bayan kallo da sauraron wancan karatu muka samu wasu 'yan tambayoyi, duk da dai suna kamanceceniya da juna. Tambayar ta zo daga wata baiwar Allah mai suna Amina Yusuf Adahama, wadda take tambayar cewa shin kasancewarta mai burjin sulɗanu ɗin za ta iya auren namiji mai wannan burji, duba da irin alkhairan da ta ji masu wannan burji suna tattare da shi? Shi ne tambayarta, kuma take so ta san cewa bayan ta aure shi ɗin za su iya kasancewa masu kuɗi? Shi ne tambayarta.
To, lallai kam ta yi tambaya mai kyau.
Na'am.
Idan mun ɗauki sulɗanu da sulɗanu, ka ga gidan rayuwarsa kenan.
Na'am.
Ka ga ba a motsa ba. Zai zamo ba wanda zai iya juya wani kenan.
Ba ta sauya zani ba.
Yawwa, eh, sai dai zai zamana dai ɗayan biyu ne, ko dai ita ta rinjaye shi ta dinga juya sa yanda take so ya bi, ko shi ya rinjaye ta. Ba dai lale dai a samu a ɓangare na zamantakewa an so a ce an ɗan saɓa.
To.
Amma ba laifi ba ne tunda dukka ma'i da ma'i ne, amma dai an so a ce ya saɓa, ya zamana a ce tunda in an samu musharaka da awon jalabi da lambobin kuɗi sun fita, to wannan shi ma ba zai kawo illa a ɓangaren samu ba, duk abin da ake so za a same shi. To amma abin da aka fi so tunda ita shi sulɗanu ne, sulɗanu usudu, ya iya auren shi mijin nata ya iya auren macen usudu, kaga ya zama gidan, ko kuma ita in hajiya ce ta iya auren namijin usudu, ya zama gidan dukiya kenan.
To amma tunda akan abin da take tambaya, idan ni ma tambaya ce akan tata tambayar, idan ya zamana cewa an samu haka ɗin, in za a samu sauyin sai dai ko kisisina ta mata ta yi amfani wajen sarrafa mijinta, ko kuma shi kisisina ta maza.
Yawwa, wajen sarrafa.
Wajen
Amma idan ba haka ba, ai kamar sarkin Kano ne da Sarkin Zazzau, sai a ce wani yana so ya ma wani kawai ya masa iko ya ce dole sai ya yi. Kaga ba zai ba, sai dai alfarma.
Sai dai alfarma.
Eh, sai dai a dinga ma juna alfarma. To in ana ma juna alfarma za a zauna lafiya.
Ko gwamna da gwamna.
Ko gwamna da gwamna. Amma idan aka ce izza da izza ne zai yi aiki a gidan, to ba za su zauna lafiya ba, saboda kowa sarki ne. Dukkan muƙaminsu iri ɗaya ne. Tauraruwa iri ɗaya ne. Duk gidansu iri ɗaya ne. Shine dalilin da ya sa a fi so a samu saɓani. Yawwa, amma kamar inda take sulɗanu, idan mun ɗauki sulɗanu usudu sumbula, kaga idan ta samu namiji sumbula, kaga zai zama mata kamar ɗan uwa. Sai kaga ana zaune lafiya, sai kaga miji Ya fi mata 'yan uwanta, a dinga cewa mallake ta yi ita, duk abin da ta sawa mijinta kaza, a yi ta tsegumi. To nan alaƙa ce. Ko ka ga ɗa da uba ya zo irin haka, sai ka ga ana cewa duk ai 'ya'yansa ya fi ji da wani. Ka ga Allah, ka ga sun fi jituwa. To ka ga duk irin wannan ne. Ka ga wannan shine alaƙa ta tafiyan burji a mazhaba ta falakiya.
To idan ya zamana cewa shi Sulɗanu, domin gujewa faɗawa halaka, wane burji ne kamar gidan matsalarsa kenan?
Eh, shi Sulɗanu?
Na'am.
To idan mun ɗauka mun ce mun ɗauki Sulɗanu, Usudu, Sumbula, Mizanu, Aƙarabu, Ƙausu, kaga Ƙausu gidan matsalarsa ne.
Gaskiya ne.
Idan Sulɗani ya auri macen Ƙausu, kaga na farko dai ita tana da mugun fushi. Sannan shi kuma akwai haƙuri, amma kuma nan da nan za ka ji an yi saki. Saboda wannan fushin nata in ta hasala shi yakan yi magana, to fa ina ga sai dai ka ji an ce an yi saki.
Subhanallah.
Ko ka ji duka. Allah shi kyauta, saboda yanayin a gidan matsalansa ne.
Matsalarsa.
Mubarak Sani TRK namu masanin tauraro na ɗan adam da fassarar tafin hannu.